أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina amfani da wannan dama domin kira ga 'yan uwa da sauran al'ummar musulmi na ko'ina ga ainihin su kiyaye irin dabbobin da ya kamata a yi layya da su, wanda yake layyar an sha bayanin falalarta da matsayinta a musulunci. To wannan ba shi nake so yi magana ba, ina son dai yi magana akan su dabbobin da ya kamata a yi da su. Sanin kowa ne jinsin dabbobi guda biyar ne ake guda huɗu ne ake layya da su. Akwai raƙumma, akwai shanu, akwai tumakai da awakai. To ko waɗansu dole ne a kiyaye shekarunsu, ma'ana akwai iya shekarun da za su iya kai kafin a yi da su. Idan muka dawo ɓangaren rago, to tun daga ɗan wata 6 idan dai ya cika sharuɗa ana iya da shi har zuwa shekara abin da ya sama. Amma abin da shafi tunkiya ko bunsuru ko akuya, to wannan sai wanda ya shekara, musamman dai ita akuya bayan shekarar ma sai ta ɗan ɗora wani abokan shekarar ko da wata 1 ne. Idan muka koma ɓangaren shanu, to za mu ga duk wanda ya shekara 2 ya ɗan shiga ta 3, to ana iya laye da shi. Haka nan ɓangaren raƙumma, muna ganin duk raƙumin da ya shekara 5 ana iya laye da shi. To wannan game da ainihin abun da ya shafi shekaru. Sai dai abun da malamai suka ce wa yuttaqa fi hal uyubu kullaha, a nisanci ayubba ga wayannan dabbobin, dukkan wani abun da ake kira aibi to ba a son shi a wajen dabbar layya. Don haka dabbar da bata da mai, ramammar dabba, ko shekaran ta nawa ba za a yi da ita ba. Hakanan wadda adda ijiya guda daɗa ballantana makauniya baki ɗaya ba za a yi da ita ba. Hakanan wadda yake an cire mata kunne ko an cire wani kaso mafi yawa na kunnenta, to ita ma ba za a yi da ita ba. Hakanan duk wadda yake an cire bindinta ko an cire kaso mafi yawa na bindin, to ita ma ba za a yi da ita ba. Hakanan wadda yake ƙahonta ya kare kuma yana jini, amma da a ce ƙahonta ya kare ya warke, to wannan ba matsala ana iya da ita, domin wadda ba ta da ma ƙahon ana yi da ita. Amma ita sanadiyya jinin da ƙahon ke yi aka ɗauke ta a matsayin mara lafiya. To wannan ya kamata mu kiyaye irin dabbobin da ya kamata mu saya, musamman kar ka zo ɗaya ido rufe duk dabbar da ka ga dama ka sayo, yana yiwa kila ka zo kayan ka kawai ya zan ba ta yi ba. A bayan wannan, yawa musulmi, a lokacin da aka wayi gari ran sallah, layyar ana yankawa ne bayan shugaba ko liman ya yanka. Kar ka waye gari tun da asuba kawai ka je ka yanke dabbarka, a'a. Idan kuna da masallacin idi wanda za ku je ku yi sallar idi, ka jira sai kun je ku yi sallar idi, limamin naku ya yanka dabbarsa, domin shi an ce yanka can idi domin duka al'umma su ga cewa yanka, su ma su ci gaba da yankawa. Haka idan ba ku da ma masallacin idin, sai ku duba mutane mafi kusanta gare ku su wane ne suka yi sallar idi suka yanka dabbobin, sannan kuma ku yanka ɗin nan. To yan uwa musulmi, a wajen laye ɗin nan, kamar wada ainihin malamai suka ambata, wala yuba'u min al-udhiyyati shay'un, komi ba a sayarwa ga layya, ba a sai da nama, ba a sai da kashi, ba a sai da jijiya, ba a sai da fata, kai duk wani abu dai na layya ba a sayarwa. Ɗayan uku ne, kana ya ka ci, ka yi sadaka, ka bayar kyauta. To akan wannan muke kira ga 'yan uwa musulmi, musamman abin da shahi fata, da yake dai shari'a ta ce ba a sayarwa. Don haka ko ka ci, ko ka yi kyauta, ko ka yi sadaka. To muna kira ga 'yan uwa musulmi a wannan fatun nasu bayar da su ga wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Domin samun lada wadda ake kira sadakatun jariyatun. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza ma tamnu adama in qata amaluhu illa min salasin. A duk lokacin da ɗan adam ya mutu, duka aikinsa ya yanke sai ababe guda uku, su ɗaya za a ci gaba da bashi ladarsu ko bayan rasuwar shi. Daga cikin waɗannan ababen uku sai ya fara faɗin sadaqatin jariyatin, wato sadaka wadda ke gudana, sadakar da ka yi kuma ana na ana cin gajiyarta, ana cin moriyarta, to za a ci gaba da baka wannan ladan idan ma ka shekarar dubu nawa da mutuwa, in dai wannan abin ana na ana amfana da shi. To alhamdulillah, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagorancin Sheikh Al-Imam a Dr. Abdullahi Balalau, kusan in ce shekara 9 sun fito da shiraruwa na karɓar wannan fata ta layya domin yin amfani da ita akan ayyukan da za a ci gaba da cin gajiyarsu har zuwa lokacin da Allah ya so. A sun ta wannan fata ɗin sun hito da tsarin gina masaukin baƙi a garin Abuja. Irin duba yadda yanayin masaukai mu na commercial, mana na kasuwanci, da suka gurɓata, irin kowa yana iya sauka kuma ba yadda za ka iya. Kila kana ɗakin ka kai Ƙur'ani hake son ka karanta, wani shi kuma ɗakin da ke makwabtaka da kai kila wani abun akasin haka shi yake buƙata. To suka gina wannan gidan domin duk wani mutum wanda ke buƙata ya sauka wuri mai natsuwa inda babu wata ta'asa ko wani sabo ko wata bargaza wadda ake yi, sai ya zo ya biya kuɗinsa, wanda yake kuma akwai sassabtin farashi ƙwarar gaske, sai ya zo ya kwana cikin mutunci. In kwana nawa yake zai abunsa cikin mutunci, ya tafi cikin mutunci. To kaga duk wanda ya asasa irin wannan, an taimaka ma addinin musulunci, an taimaka ma al'umma, an hana su tafiya can inda suke ainihin cinkoso da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a yi cinkoso da su. To kaga irin wannan dole a ce akwai lada. To kaga kai da yake a lokacin da ake gina wannan gidan tare da kuɗin fatakka aka gina shi, to ka yi tarayya da al'umma waje wannan lada ɗin nan. Sannan sun dawo sun hita tsarin gina babban masallacin Juma'a a birnin Abuja, wanda yake idan ka cire Central Mosque na Abuja, to a faɗin Najeriya ba masallacin da ya kai shi. To wannan masallacin mun sani irin falal gina masallaci, ba sai mun karanta wannan ba, abu ne sananne. Amma a ce cikin gina masallacin na akwai kuɗin fatakka a ciki, to kaga mutane dubban da ke sallah a ciki har zuwa lokacin da Allah ya so, domin masallacin shi ba san iya adadin zamanin da zai ba. Duk sadda aka yi sallah a ciki, ko mutum nawa suka yi sallah a ciki, ko lada nawa aka ba su, kai da ya zan da kuɗin fataka a ciki, kai ma ka samu adadin wannan ladan, sawa'un kana raye ko bayan ka mutu. Ƙare da ƙarau, ga Manara Rediyo, ga Manara TV, wanda yake malumma ne ake zaɓowa suna bayyana wa duniya al'amura na addini, wanda yake ta wannan manara ɗin za ka iya kalla ko ka saurara, ka fahimci wata ƙadiyya ta addinin musulunci, ka je ka yi aiki da ita. To wannan abubuwan su ma ana tallafawa da kuɗin fata wajen gudanar da su. To a lokacin da dubban ko ɗaruruwa ko miliyoyin mutane suka kalli wa'annan tashoshin ko suka saurara, suka amfana da wata matsala ta addini, suka je suka yi aiki, to duk ladar da aka ba su, kai ma da adda fata a ciki ka samu wannan lada ɗin nan. Alhamdulillah, ga jami'a ana ginawa kuma aiki ya yi nisa, wanda yake shi ma da ainihin tallafin kuɗin fatunku na laye a ciki. To wannan jami'a da aka gina ta, dole jami'a ce wadda za a aza ta akan tsari na musulunci. Duk wani cinkoso ko wani cakuɗeɗeniya wanda musulunci ya hana, za a yi ƙoƙari a kiyaye gwargwado. To wannan a ce tare da gudunmuwar kuɗin fata ka aka yi wannan, to ka ganin ma ba ƙaramar lada za ka samu ba. Ga bayan yan la'iyan mu, wani zai samu matsalar rashin hannu, wani zai samu matsalar rashin kafa, sai a je ta wannan ɗin. Mun sani ƙungiya ta yi ta taimakawa a dukan ƙananan hukumomin da muke da su a faɗin Najeriya. An yi ta taimakawa, wani a sa mai hannun roba, wani a sa mai kafa roba, kuma kyauta da kuɗaɗen nan na fatun da kuka tabbata kuka bayar na layya.
Abun da kawai an wahalar mutum daga garinsa ko daga ƙauyensa ko daga anguwarsa zuwa hedikwata Izala ta wannan jiha, dan nan za a ɗauki ɗawainiyarsa, a bashi wurin kwana, a sashi mota, a bashi abinci, ya zo can ma a bashi masauki, komi, har a yi mai wannan kafar roba ko hannun roba ɗin ya dawo gida. Kuma ba a amsa ko sisinsa, a ce kana da ainihin naka kaso na kuɗin fatar da ka bayar a cikin wannan. To kaga wannan ma ba ƙaramar falla ba ce. Don haka muke kira ga 'yan uwan musulmi, mun sani fatan nan ta layya 'yan kuɗin ta ba su taka kara suka karya ba, amma saboda wanga ya kawo, wa'ancan su kawo, a tara, sai kaga an samu kuɗin da za a zo a yi wannan ayyukan. Don haka nake kira ga 'yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya ba ikon layya, to shi ƙoƙari wannan fata ya bayar da ita ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagorancin Sheikh a Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullah. An fitar da tsari, akwai receipt receipt wanda duk fatar da ka bayar akwai receipt, wanda a duk ƙananan hukumomi da ainihin gundumomi da shiyoyi da masallatai akwai wakilan wannan ƙungiya masu amsa. Wannan kana ba da fata ka, za a katsa wannan receipt a baka cewa shaidar fatar ka za ta kai can inda ka bayar da ita ɗin nan. Saboda dungunan su suke basuwa, an san adadin abin da aka ba kowace jiha, sannan jiha ta san adadin ta ba kowace local government, sannan local government ta san adadin ta ba kowane masallaci. To ga wannan dungunan kamar da kuke gani, su ne duk wanda ya ba da fatar sa ake yanka a bashi. To yana yiwa wani ya yi layya ko kuma wani bai yi layya ba, amma shi ya zai shi ma ya amfana da wannan garaɓasa ɗin nan? Don haka suka ce to ai ayyuka alkhairi yawa gare su. Aka fito da receipt receipt, ga su kamar haka kuna gani. Akwai receipt ta ₦100, wanda ke dan ka ba da naira ɗarinka sai a yanka receipt ɗaya baka. Akwai ta 200, wadda yake dan ka ba da ta ɗarinka biyu sai a yanka a baka. Akwai ma har ta 500, idan ka ba da ɗarinka biyar sai a yanka a baka. Ka kai ba kai layya ba, amma kuma ka zo daidai da wanda ya layya nan. To wannan ko ba yana nuna wa wanda ya layya shi kenan da ba da fata kawai, a'a, kana iya kai layya ka sai receipt ɗin nan gwargwado, ba dole ne wai ka sai kwara ɗaya ba. Don haka muna kira musamman iyaye mata a makarantun nan, mata a cikin gidaje, a yi ƙoƙari wa'annan receipt ɗin nan a yi ƙoƙari a saya domin kuma ku ba da taku gudunmuwa a wajen samun wannan garaɓasa wadda ake kira sadakatun jariya. Makarantun nan mu na Islamiyya, a yi ƙoƙari kuma ku yi ƙoƙari ku bayar domin kuma ku shigo a cikin wannan garaɓasa. Sannan duk wanda ya layya shi yi ƙoƙari fatunsa ya bayar da su a nan. Duk wani wuri wanda zaka bayar da su inda zaka samu lada, to wannan wuri ya fi. Domin yanzu misali a matsayina ni Abdullahi Abubakar, ƙila ka yi layya, ka ɗauki fatar ka bani, ka ce Allah gafarta malam ga sadaka. Alhamdulillah, ce Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah zai saka maka da alheri din, ka samu lada. Amma ni kila zan sai in sai shi ta kila in sau mage ko abin da an canye, shikenan ladar da aka rubuta ma ko nawa ne Allah ya ga dama ya rubuta ma ita ka samu. Amma lokacin da ka sata a cikin wannan aikin, za a ci gaba da rubuta maka lada har lokacin da wannan abin in masallaci na, har lokacin da an kawai gari ba a sallah ciki. To wasu lokacin da ba a sallah cikin masallaci sai lokacin da aka yi busa kila. Kuma ba wai sallah ba, duk adadin mutanen da suka yi sallah cikin masallacin nan, duk ladar da suka samu kai ma ka samu kamanta. Idan manara ne wani wa'azi aka yi, duk wanda suka saurari wa'azin suka yi amfani da shi, duk ladar da suka samu kai ma ka samu a kamanta. Don haka muke kira ga yan uwa musulmi mu yi gaugawa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ku yi gaugawa zuwa neman gafara daga Ubangijinku da kuma aljanna wadda yake faɗin ta kamar faɗin sammai da ƙasa. Don haka mu yi riganganto, kowa shi yi ƙoƙari, kamar yadda Allah ke cewa wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Duk masu riganganto, masu gwagwarmaya, masu waso so, kowa ya ƙoƙari ya ɗibi nashi. Don haka muna fatar yan uwa musulmi a wannan lokacin za mu yi ƙoƙari fatunmu na layya da na iyalanmu da na abokanmu da masoyanmu da masu gidajenmu da duk wasu wanda yake suna jin maganarmu, mu yi ƙoƙari mu tattaro wannan fatun mu bayar ga wannan ƙungiya domin gudanar da wannan ayyukan da ma wasu wanda ba ambata ba, domin lokacin ba zai iya ishe duk ambaci ayyukan ba. Sannan kamar yadda na gaya muku, akwai ina akwai wakilai, akwai a matakin jiha, akwai a matakin local government. Yanzu misali a matakin jiha akwai na Anguwar Rogo da Bawul, inda nan ne hedikwatar Izala. Sannan akwai masallatai mu na Juma'a.
Wanda yake suna nan an san su, yana ya kila daga gaba wani zai zo ya ambace su. Sannan akwai masallatai mu na hamsu salawati can ma a ƙananan hukumomi muna da irin wa'annan masallatai na juma'a, muna da masallatai na hamsu salawati, muna da wasu cibiyoyi inda kowace local government ta ayyana cewa a zo a kai fata wuri kaza. Sannan gwargwado kuma alhamdulillah yan agaji mu suna nan a wannan rana, idan Allah ya nuna mun za su rinka zagayawa. Akwai inda ake zagaya da motoci na ƙungiya, akwai inda za a zagaya da babura, kowa dai gwargwado abin nan. Akwai wanda ke shi zai ɗauko abinsa da kansa ya kawo nan hedikwata inda aka ci a tattara wannan fata din. Kuma na bai shafi cikin garin Sokoto ba, ya shafi duka ƙananan hukumomi da muke da su 23 a wannan jiha. Don haka muna ƙara kira ga 'yan uwa musulmi kamar yadda aka saba, alhamdulillah kowace shekara ana yi kuma ana samun nasara. Muna fatar bana ɗin ma ƙoƙarin da ake a linka, a linka, a linka, a lillinka. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon lillinkawa, Allah ya ba mu ikon aiwatar da wannan ibadodin. Wannan lokacin da muke jira na layya domin mu yi wannan ibada, Allah ya nuna muna. Kuma wannan matsala ta rayuwa da muke ciki, abubuwa sun yi tsada, muna roƙon Allah ya hore ma kowa abin da ya layya, kuma Allah ya sauƙa muna wannan matsalolin. Sannan matsalolin rashin zaman lafiya da muke da su a cikin wannan ƙasa, muna fatan Allah subhanahu wataala shi yaye muna, ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah ya lilwanta muna, ya hore ma kowa da abin da ke damu mu na matsala, Allah shi magance muna bukatocin mu na alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya biya da mana su. Wannan jagororin namu da ke ƙoƙarin jan mu akan wannan ayyuka na alkhairi, muna fatan Allah ya ƙara musu basira, ya ƙara musu lafiya, ya ba su lada akan wannan aikin da suke yi. A wannan zan ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.